بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فإن شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. ثم أما بعد، ‘yan uwa musulmai na wannan gari na Ƙaraye, أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da rahamarsa ya ainihin a kawo rayuwarmu har zuwa wannan lokaci, ya kuma ba mu damar gabatar da wannan farilla ta asuba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mu da ibadodin baki ɗaya, kurakuranmu Allah ya gafarta muna. Iyayenmu da ainihin malamanmu da ƴan uwa musulmai da suka riga mu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Mu da muka rage da sauran iyaye da malamai da ƴan uwa musulmai baki ɗaya, ba mu makara ba. Idan tamu ta zo, Allah ya ba mu cika da imani. Allah ya sa aljanna firdausi la'ala ita ce makon baki ɗaya. Insha Allah ta'ala, kamar yadda aka yi sanarwa cewa za mu sake gabatar da nasiha wa 'yan uwa, wa kai da kuma 'yan uwa, ga da abin da ya shahi maudu'i wanda zai magana akan sharuɗa na karɓar addu'a, karɓar ibada. Na'am.
Babu shakka ‘yan uwa, na farko abin da ya kamata mu tuna ainihin cewa Allah subhanahu wataala, babban dalilin da Allah subhanahu wataala ya halicce mu shine don mu bauta masa. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin ainihin alƙur'aninsa dalilin ainihin halittar ainihin ɗan adam da kuma aljani. Allah subhanahu wataala yake cewa, Allah rama, wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah subhanahu wataala, ‘yan uwa, a cikin wannan aya Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana dalilin da ya ainihin halicce mu da mu da aljannu baki ɗaya. Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljannu da mutane ba sai don su bauta min. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin. Allah ya ce ba na buƙatar wani arziki daga wajensu. Wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce sannan kuma ba na buƙatar su ciyar da ni. Ta yaya Allah, ‘yan uwa, zai buƙaci a ciyar da shi ko buƙaci wani arziki bayan kuma shine mai ainihin ba da abinci, shine mai ba da ainihin arziki? Allah ya ce bal bal a'a, Allah ya ce inna Allahu huwar razzaqu. Allah shine mai azurtawa. To kaga ko ashe wanda ke azurtawa baya da buƙatuwa ga abin da ya azurtawa da shi. Saboda haka Allah ya ce zul quwwatil matin, ma'abuci ƙarfi, almatin shadidul quwwa, ma'abuci ƙarfi mai tsanani. Saboda haka ƴan uwa, a cikin wannan aya Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mana da ainihin alghaya fi khalqina, ma'ana manufar halittar mu shine mu bauta masa. To an tunda dai ko ainihin dalilin da Allah subhanahu ta'ala ya halicce mu shine don bauta masa, to babu shakka wannan ainihin ibada tana da sharuɗa, wanda ainihin sharuɗa da in ba a cika su ba Allah subhanahu ta'ala ba zai karɓi wannan ainihin ibada ba. Kamar ainihin sauran abubuwa ne, hatta da lamuranmu na rayuwar duniya, zaka iske ana gindaya wasu sharuɗa a ce in baka cika sharaɗi kaza ba, ba za ka samu kaza ba. Yau ko neman aiki kake yi, akwai wasu sharuɗa waɗanda aka ainihin ƙa'idodi waɗanda dole ana buƙatar ka cika su ta hanyar wasu takardu ko wasu cike-cike, wanda haka zalika wurin interview in baka yi meeting of wasu ainihin ƙa'idodi ba, su ma ainihin ba za ka zama successful ainihin a cikin waɗanda za a wa interview ba. To kaga min babil aula ibada tana da sharuɗa, ƴan uwa, waɗanda idan ba a cika su ba, to Allah subhanahu wataala bai da buƙata da wannan ibada. Ashe ko ya zama wajibi mu ainihin nemi sanin waɗannan sharuɗa. Waɗannan sharuɗa malamai suka ce sharaɗi guda biyu ne. Duk ibada da za ka yi ko duk ibada da za ki yi, sharaɗi guda biyu ne aka son ka cika. Matuƙar ka cika waɗannan sharuɗa guda biyu, insha Allah ta'ala Allah subhanahu wataala zai karɓi ibadarka. Na farko shine ainihin al-ikhlas, tsalkake niyya. Na biyu shine al-mutaba'a, ma'ana biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin kowace ibada. Bari mu ɗauki ainihin sharaɗi na farko, shine ainihin al-ikhlas, wanda aka fi sani da ainihin niyya, ana kiran shi ainihin niyya. ‘Yan uwa, duk ibada da za ka yi, wajibi ne ka ƙullata da kyakkyawan niyya. Kyakkyawan niyyar nan ko shine ainihin ka yi ta saboda Allah. An gane ko? Ka yi ta saboda Allah, kada ka yi don wani ya ganka, kada ka yi don a yaba ka, kada ka yi wai don ainihin neman girma. A'a, wajibi ne ‘yan uwa mu tsalkake ainihin niyyar mu wajen kowace ibada. To kamin nan akwai buƙatar mu san menene ake cewa ibada. Ibada, kamar yadda malamai suka fassara, aka ce ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Ita ibada suna na wanda ya hada duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, min al aqwali, na maganganun da muke faɗa, wal af'al, da kuma ayyuka waɗanda gabbai ke iya aikatawa. Al batina wal zahira, al zahira wal batina, waɗanda abboye da waɗanda abbai ne. Domin ainihin me?
Domin akwai ibadu waɗanda suke bayyane, akwai kuma ibadu waɗanda suke ainihin a itiqadi ne, ƙudurtawa ake yi. To dukkanin waɗannan abubuwan, misali kana iya cewa sallah, hajji, zakka, umra, duk waɗannan, karatun Alƙur'ani, ainihin tasbihat da ake yi, duk waɗannan nau'i na ibada. Haka ma ainihin zakka, sadaka, taimaka ma addinin Allah, aljihadu fi sabilillah, duk waɗannan abubuwa na ibada. Kyautata ma iyaye, kyautata ma ainihin iyali, yalwata ma iyali a cikin gida, tarbiyyar iyali, duk waɗannan abubuwa na ibada. Saboda me? Saboda malamai cewa suka yi ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu. Ita ibada suna na wanda ya haɗa duk abin da Allah yake so ya da shi. To in dai aka tsalkake niyya wurin ainihin aikata shi, to Allah zai baka lada. Saboda haka yan uwa, saboda haka al-ikhlas wajibi ne a ainihin halarto da ainihin niyya, kuma wannan niyya ta zama kyakkyawa, liwajhillahi al-karim, don nufin Allah mai girma da buwaya. To saboda haka shi yasa malamai ke cewa anniyatu sirrul ubudiyya, suka ce niyya sirri ne na bauta. Wa huwa bi manzilati ruhu min al-jasadi. Malamai suka ce niyya kamar misalin jiki ne, ruhi ne a cikin jiki, wanda mun san cewa idan aka cire ruhi ga jiki, kaga ba abin da ya rage. To haka zalika duk ibada da zaka yi ko duk ibada da zaki, idan ya zama babu kyakkyawan niyya, to wannan ibada aikin banza ki, aikin banza kai. An gane ko? Saboda haka shi yasa wajibi ne mu halarto da niyya yayin da za mu aikata kowace ibada. A cikin Alkur'ani mai girma da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ainihin tabbatar muna da haka, sun ja hankalinmu akan me? Akan tsalkake niyya ga abin da wajen aikata kowace ibada. Min babil misal, Allah subhanahu ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
Na'am.
مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Na'am.
إن الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Na'am.
وهو العزيز الغفور.
Inna ja'alna ma 'ala al-ardi.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوكم أيكم أحسن عملا. وإنا
Inna ja'alna ma 'ala al-ardi.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Na'am, ya isa. Saboda haka ya kuma uwa, duka waɗannan ayoyi suna ainihin mana kiran mu zuwa ga tsarkake niyya wajen aikata kowace ibada. Aya ta farko, Allah subhanahu wataala ya ce wa ma umiru, ba umurce su da komai ba, illa liya'budullah, face su bauta ma Allah, mukhlisina lahu dina. Allah ya ce suna masu tsalkake addini gare shi, ma'ana suna masu tsalkake dukkanin bautar da za su yi. Allah ya ce mukhlisina lahu dina hunafa, suna masu karkata daga duk ainihin wani addini wanda ba na musulunci ba. Wa yuqimu salata, su tsaye da sallah, wa yutu zakata, su ba da zakka. Allah ya ce wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini daidaitacce, addinin da babu shirka a cikin sa. Aya ta gaba Allah ya ce allazi khalaqal mauta, Allah shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, ya kuma halicci rayuwa. Allah ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya jarabce ku, ya ainihin gwada ku, ya ga wanne ne zai kyautata aikinsa. Ibn Kasir a cikin tafsirin sa ƙarƙashin wannan aya yake cewa a kun ga a nan lam yaqul Allahu ayyukum aktharu amala, Allah bai ce wani na yafi tarin aiki ba. Ashe kenan shi aiki ba a lura da yawan shi. An gane ko? A cikin abin da ya shaharaka ta ibada ba a lura da yawan aiki. An gane ko? Allah bai ce ayyukum aktharu amala, amma sai ce ayyukum ahsanu amala. Wanne daga cikin ku yafi ainihin yafi zai kyautata aikinsa, yafi kyautata aikinsa.
Malamai suka ce abin da ake nufi da kyautata aiki, aikin da aka kyautata shine aikin da ya zamanto ma kana khalisan wa sawaban, abin da an yi shi da ainihin don nufin Allah subhanahu wa ta'ala da ainihin kyakkyawan niyya, sannan kuma wa sawaban, an yi shi akan karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake irin wannan magana a cikin Suratul Kahfi. Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi. Allah ya ce haƙiƙa mun halicci abun da ke kan ƙasa, linabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin mu jarabce ku maga wanne ne zai kyautata aikinsa. Duk fassarar su guda da ayar da ke cikin Suratul Mulk. Saboda haka yan uwa, wajibi ne mu halarto da niyya. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ainihin yana magana akan mutane waɗanda ainihin ke fatar sadu da Allah, Allah ya ba su aljanna, sai ya ba su sharuɗa, ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Na'am.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Na'am. Na'am. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kul, ka ga musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna ma ana basharun mithlukum, ni ainihin mutum ne kamar ku, yuha ilayya, an yi wahayi zuwa gare ni, annama ilahukum ilahu wahid, cewa lalle Allahnku abin bautar ku abin bauta guda ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih, Allah ya ce wanda ya kasance yana fatar haɗuwa da Allah, yana fatar haɗuwa da Allah ya bashi aljanna, Allah ya ce to ga sharadi, falyamal amalan salihan, to ya aikata aiki nagari, sannan kuma wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Sharadi na gaba shine kada ya shirka da ainihin ubangijinsa da kowa yayin da yake bauta masa. Malamai suka ce, salafus salih suka ce, me ake ce ma ainihin amalu salih, ma'ana aiki na gari? Suka ce al'amalu salih, aiki na gari shine ainihin ma kana khalisan wa sawaban, abin da aikin da ya zamanto an yi shi da kyakkyawan niyya, an yi shi da nufin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da lada, sannan kuma wa sawaban, an yi shi akan karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ake cewa al-mutaba. Saboda haka ƴan uwa, wajibi ne mu halarto da niyya. Hatta da akwai abubuwa da dama da muna ɗaukar su kamar ba ibada ba ne, wallahi da za mu tsarkake niyya sai Allah ya ba mu lada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sa'ad bin Abi Waqas, ya ce masa wa'alam, ka sani ya kai Sa'ad, annaka lalle kai lan tanfaq nafqatan, ba za ka ciyar da wani abin ciyarwa ba, tabtagi biha wajh Allah, kana neman Allah ya baka lada, illa ujirta ilaiha, face Allah ya baka lada, hatta ma taj'aluhu fi fi imra'atik, hatta da abinda loma tuwo da zaka saka a cikin bakin matarka. To ashe kenan idan muka diba ko da wannan faɗi tashi da muke yi, muna fita daji, muna kasuwanci daban-daban, da za mu tsarkake niyya mu yi akan ibada muke yi, wallahi ba mu san iyakar tarin da za mu samu ba. To amma babban matsalar da ke faruwa, mutane suna aikata aiki, kyakkyawan aiki wanda ya kamata a ce sun ribance shi, don babu ribanta aiki shine Allah ya rubuta ma lada wanda za ta ƙara kusanta da kai zuwa ga aljanna. To sai ka iske ba mu halartuwa da niyya. Shi yasa malamai suka ce hatta da cin abinci da sha abu na wanda muka sani wajibi ko? To malamai suka ce da za ka yi shi akan saboda Allah ya ce wa kulu wa sharabu, ku ci ku sha, wallahi sai Allah ya baka lada. Saboda haka ƴan uwa, mu riƙa halartuwa da niyya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ainihin hadisi, yayi magana a cikin wani hadisi ingantacce, ya ce kan min amalin, ya ce da yawa zaka iske ayyuka ya tasawwaru bi surati duniya, ayyuka na waɗanda kawai in aka yi su za a more rayuwar duniya ne, amma fa yakunu bi husnin niyya amalul akhirah, amma saboda kyakkyawan niyyar da aka yi yayin da za a yi su, sai Allah ya ba da lada, sai su kasance ayyuka na lahira, ayyuka da za a rubuta ma lada. A gaba ya ce wa kan min amalin, ya ce da yawa kuma zaka iske wasu ayyuka ya tasawwaru bi suratil akhirah, ayyuka na waɗanda suke ayyuka na da za su kusantar da kai ga aljanna. Ka ɗauka sallah, ka ɗauka zakka, ka ɗauka hajji, ka ɗauka azumi. Anas ya ce amma fa yakunu bi su'in niyya amalul duniya, amma saboda mummunan niyyar da aka yi su ba a tsarkake niyya ba wani yin su kawai su kasance ayyuka na da kawai za a ainihin yaba ka kawai shikenan an wuce wuri wannan wuri. Saboda ka ya kuyan uwa, Wajibi ne mu riƙa halartuwa da ainihin ikhlasi wajen kowace ibada. Duk wata ibada za ka yi, ka riƙa halartuwa da ainihin da ikhlasi. Wallahi in ba haka ba, hasara kawai za mu yi. Duk aikin da muke yi, wannan sallah da muke yi, da wannan zakka da muke yi, da wannan hajji da muke yi. Yanzu ka ɗauka misali abubuwan da ke faruwa a ainihin aikin hajji. Wai ka iske mutum ya je hajji, yana kan Arafa, wai amma wai selfie yake yi, ko yana wai video call da ainihin ƴan uwansa ko abokansa, wai don ɗaya a ainihin abin ga, don ɗaya a san shi yana Arafa. Kai wanda ya kamata ka samu, baka san cewa zaka dawo wannan wuri ba, ya kamata ka fuskanci abin da ya kawo ka. Ko ka ga mutum Allah ya bashi tarin dukiya, ya fitar da zakka, ya fitar da zakka, mutane da yawa sun ribace shi, amma sai ga an to an haɗa kyamara, wai shi da kai ne ke kira a zo a ɗauka da kyamara, wai ana posting ta Facebook da sauransu. Kaga muna lalata ayyukan mu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi sallallahu cewa wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Bayan haka To Allah subhanahu wataala ya ce ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka wannan magana fa. Sannan kuma da duk wani wanda zai yi ainihin da duk ainihin wannan magana tana magana akan duk wani musulmi, duk wani aiki da zaka yi na ibada. To wannan aya ta ainihin kada cikin wannan aya Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka, Allah ya ce hakika mun yi wahayi zuwa gare ka, la in asharakta, cewa wallahi idan kai shirka da Allah a cikin dukkanin bautarka, Allah ya ce la yahbatanna amaluka, wallahi aikinka ya ɓaci. Sannan bayan haka wala takunanna min al-khasirin, sannan zaka kasance cikin masu asara. Yan uwa, babu lokaci wallahi, wannan ainihin babu lokaci da mun ainihin tsawaita ainihin a mun faɗaɗa wannan bayani, amma saboda rashin lokaci bari in kawo mana wani hadisi daga cikin wanda hadisi da zai nuna mana illa ta rashin tsarkake niyya a cikin aiki. Hadisin da aka samu daga Abu Hurairah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin waɗanda za a fara wa yanke hukunci ranar tashi alkiyama su ne mutane guda uku. Ya ce na farko, mutum na ya je wurin yaƙi ya yi shahada. Ranar tashi alkiyama Allah zai zo da shi, za a zo a nuna mai tarin ladar da ya samu, amma kuma lokacin da ya je yaƙin ba don Allah ya je ba, ya je da niyya biyu. Sai a zo a tara mai ainihin a nuna mai tarin ladar da ya kamata ya samu, sai a ce mai, me ka aikata haka samu wannan? Sai ya ce ya Allah, na yi yaƙi ainihin saboda kai har aka kashe na yi shahada. Sai Allah ya ce mai kadzabta, kai ƙarya, walakin naka qatalta litaqula anta jari'un, sai dai kawai kai ka je ka yaƙi ne domin a ce ma kai jarumi ne. To an ce ma kai jarumi ne. To sai ainihin Allah subhanahu wataala ya umurci mala'iku su kama shi ta fuska a sa shi wuta. Kaga yayi hasara. Aikin da ya kamata ainihin yau mutum babu abin da ya kai a ce mutum yayi shahada wurin yaƙi, amma kaga saboda riya da rashin ainihin kyakkyawan niyya ya sa abin ya zo mai ainihin maimakon ya samu lada ya je ya samu zunubi. Mutum na biyu shine mutum da Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi, ainihin ya bashi ilimi na fiqh, ya bashi ilimi na hadisi, ya bashi ilimi na lugha, ya bashi ilimi na ainihin alqur'ani. Shi ma za a zo da shi, sannan ya karantar da mutane, ya karantar da al'umma, yayi da'awa, yayi kaza, yayi kaza. Ainihin za a zo da shi ranar tashar kiyama, shi ma za a zo a nuna mai tarin ladar da ya kamata ya samu. Sai a ce mai kai aikata ka samu wannan lada? Sai ce ya Allah, ta'allamtul ilma wa 'allama. Yace ya Allah, na nemi ilimi sannan kuma na karantar da shi, kuma na nemi ilimin alqur'ani na karantar da shi. Sai Allah ya ce mai kadzabta, kai ƙarya, walakin naka a karata, sai dai kai kai karatu, li taqula anta qari, don a ce kai ainihin alaramma ne. Sai ainihin Allah subhanahu ta'ala ya umarci mala'iku su kama shi ta fuska a sa shi wuta. Kaga ainihin alarammanci ne bai mai hasara ba, bai mai ainihin amfani ba. Haka zalika da'awar da yake bata mai amfani ba. Saboda haka a daidai wannan gaba, ya kuyan uwa, nake kira zuwa ga malamanmu da su riƙa tsalkake niyyar su, kada mutum yayi aikin banza. Ka share shekara 20 kana da'awa, kana tafsiri, ran tashar kiyama su zo su zama bala'i gare ka. Haka zalika ina kira ga ainihin yan uwa alarammomi a riƙa a kyautata niyya. Shi yasa ni kaga da yawa ni ban yadda da harka ta musabaka ba. Saboda mi? Saboda irin yadda ainihin yana shigowa a cikin wayannan lamuran. Sai dai ba gaba ɗaya aka taru aka zama ɗaya ba. Lalle tabbas akwai waɗanda ke yi da kyakkyawan niyya, amma galibi mafi yawa wanda ke ainihin shiga harka ta musabaka zaka iske ba a ainihin mi ba a halartuwa da niyya. Domin inda zaka gane haka nan, idan aka zo saboda kyautar da ake ba su wata mota da wani abu, za ga mutum ƙoƙarin shi kai ga shi yayi na ɗai. Kamar da wani malami ke cewa, aka tambayi Aka ce mai, miye hukuncin masu musabaka? Sai yake cewa ainihin ka jawo babban magana, don ni dai bai yarda da musabaka ba. Yace saboda mi? Saboda mafi yawa, yace waɗanda ke ainihin zuwa musabaka ba don Allah suke yi ba. Domin yace na farko dai ainihin a tuna ainihin ƙoƙarin haka abin da kake niyya shine ainihin wane ya faɗi kai ka ci. Yace to wai wanan nan ya faɗi fa shine ya ɓata karatun Qur'ani, kai kai daidai don a baka ainihin kyauta. Kaga ko ai tun nan aiki ya ɓaci. Saboda haka wannan dai ba shi ba, ko da ma zaka shiga musabaka, kada ka shiga don a baka komai. In ma baka samu ba, ba ainihin ba shine ya kawo ka ba. Kai don ainihin mi? Don ka ƙara sabawa da Alkur'ani, don ka zama ainihin ka ƙara ƙwarewa da Alkur'ani. Kai don a wannan ba ainihin haramun bane. Saboda haka ala ita halin kowace ainihin wani aiki zamu yi, mu kasance masu tsarkake niyya, ya ku 'yan uwa. Wallahi in ba haka ba, sai ka share ainihin shekarunka gaba ɗaya kana sallah. Don hatta da sallah zaka iske wani baya zuwa sallah don sai dai don kar a ce mai wani bai sallah. Saboda haka wajibi na 'yan uwa mu riƙa ainihin tsarkake niyya. Mutum na gaba shine ainihin Annabi ya ce rajulun atahu Allahu sanufin min malin, mutum na wanda Allah ya bashi tarin dukiya, ya bashi dukiya kala kala. Sannan kuma a rayuwa ta duniya ya hidda zakka, ya kyautata marayu, ya taimaka matafa, duk waɗanda ya kamata musulunci ya ce a yi tasarrufin ainihin dukiya gare su, a baza dukiya gare su, ya ba su. Amma mi? Amma ba don Allah ya ba. To za a zo da shi ran tashi alkiyama, a nuna mai tarin lada ce, sai a ce mai kai aikata ka samu wannan? Sai ce ya Allah, ma taraktu sabilin, ya ce ya Allah, ban bar wata hanya ba wanda ke buƙatar a ciyar saboda kai, illa anfaqta fihi, face na ciyar a cikinta. Sai Allah ya ce mai kazzabta, walakin naka fa'alta zalika litaqula anta jawadun, kai dai kawai kai hakan don a ce kai wani mai yawan kyauta ne. Sai Allah ya umarci mala'iku su kama shi ta fuska a sa shi wuta. Kaga ya hasara. Wanda ainihin wannan abun ya zama ruwan dare a yanzu. Sai ka iska mutum gashi ya to ya ainihin Allah ya bashi dukiya wanda zakar da zai zuwa zaka iska mutane da yawa za su amfana, amma mi? Amma sai ya sa a tara mai wai yan media su zo suna ɗauka ana fassa, ai alhaji wani ya hidda zakka, ya ba wani, ya ba wani, ya ba wani. Kaga tun nan aiki ya ɓaci. La in asharakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Saboda haka ya kuyin uwa, sannan daga cikin ainihin illa ta rashin tsarkake aiki shine ranar tashi alkiyama da aikinka da aikin ainihin kafirai duk za su aiki. Domin kun san ainihin kafirai suna aikata ayyuka, suna sadaka. Akwai kafirai da aka ce yake da masallaci, suna ainihin sadaka da tsaro, wanda ko buɗe shago suka yi zaka iske ainihin suna buɗe shago zaka ga sun samu wani wuri sun bashi sadaka. Wani ma akwai wanda da gani kamin ta je aiki, ainihin ta biyo za ta je aiki, sai ta ainihin ta haɗu da wasu almajirai, ta zage ainihin wata almajira ta zage 500 ta basuwa. To kaga shi kafiri duk wanda yayi aiki na alkhairi, ainihin mirata bai da wani amfani ga ranar tashi alƙiyama. Nan duniya na Allah zai amfana da shi da shi. To ainihin ranar tashi alƙiyama duk mutumin da bai tsarkake aikinsa ba, to zai musharika da kafirai, zai tarayya da su wajen hasara. Saboda me? Saboda Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Na'am. To Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin. Allah ya ce za mu gabatar abin da suka aikata na ayyuka. Duk wani aiki da ainihin ƴan riya suka aikata, ma'ana wayanda ba su tsarkake aikin su ba, za a gabatar da shi ranar tashar kiyama. Da aikin da ainihin kafirai suka yi na ainihin na ƙwarai, amma kuma ba su musulunta ba, yayin da suke cikin kafirci ba su musulunta ba. To Allah ya ce za mu gabatar da wannan aikin, faja'alnahu haba'an mansura, mu sanya shi ƙura abin shekewa. A ranar tashar kiyama ainihin aka ce ainihin lokacin bayan Allah subhanahu wa ta'ala an yi hisabi an kada komai, Allah zai ce wa ainihin waɗanda suka riyantar da ayyukansu, ma'ana suka yi don a gansu, don a yaba su, Allah zai ce musu ainihin izhabu ila alladhina kuntum tura'unahum, ku je zuwa ga waɗannan da kuke ainihin riyantar da ayyukanku kuna yi don su ganku. Fanzuru hal tujzauna indahum jazaa'un, ku tsaya ku gani shi za su ba ku lada. Saboda haka ya ku yan uwa, Allah bai da buƙata da aikin da aka hada shi da wani a cikin aikata shi. Shi yasa Annabi ya hadisi, shi yasa ainihin Annabi ya hadisi yace Allah subhanahu wa ta'ala yayi hadisi, ainihin yayi magana a cikin hadisul qudusi, yace ana aghni shirka wa an shirk, yace ni na wadatu da ainihin shirkan masu shirka. Yace man amila amalan, duk mutumin da ya aikata wani aiki, asharaka fihi ma'i gari ko sai yayi ainihin shirka da ni da wani, Mana ya haɗa wani da ni a cikin wannan ainihin bauta. Allah ya ce taraktuhu wa shirkuhu, na bashi da shirka te. Saboda haka ya ku uwa, wajibi ne mu tsalkake niyya. Sannan abu na gaba da yake babu lokaci, daga cikin amfanin mutum ya tsalkake niyya wajen ayyuka, ayyuka da aka tsalkake niyya sukan iya zama ainihin mafita gare ka lokacin da ka samu kanka cikin damuwa. Mutum a hadisin ainihin mutum uku waɗanda ainihin Annabi sallam ya ba mu labari a cikin Sahih Bukhari cewa ainihin wasu mutane na guda uku suka fita wurin tafiya. A wata ruwaya aka ce sun tafi ainihin sai marice ta yi, dare yayi musu, suna cikin daji, sai suka hangi wani duci saman wani kogo saman duji, sai suka je suka shige. A wata ruwaya aka ce a ruwan sama suka riske su, sai suka ainihin hangi kogo saman duji, suka je suka shige. Suna shiga cikin wannan kogo, sai wani falalin duji ana ke mai sakara, sai wani falalin duji sai zo mi ya ainihin rufe wannan ƙofa kogo, wadda ainihin su dukkan su da su haɗu gaba ɗaya ba su ya ture shi. Kawai suka kama ainihin abun nan cikin su, suka ce to ya zamu ya zamu yi? Sai wani ya ce to ku sarara ku ja, wallahi babu abun da zai tsaratar da mu wannan hali face kowa ya tuna aikin da ya yi dan Allah, ya yi tawassuli da shi, Allah insha Allah ta'ala Allah zai tsiratar da mu a cikin wannan hali da muke ciki. To haka dai suka zo, hadisi na mai tsawo, babu lokacin da zamu kawo shi saboda akwai ta gaba. To haka zo aka zo, guda ya daga hannu ya ce ya Allah, nayi kaza, nayi kaza, ya Allah in ka san don neman yadda ka nayi shi, ya Allah ka tsiratar da mu a wannan hali da muke ciki. Aka ce 1/3 na ainihin ƙofar kogo sai buɗe. Guda shi ma ya daga hannu ya ce ya Allah, ka san nayi kaza, nayi kaza, idan dan neman yadda ka nayi shi, ya Allah ka tsiratar da mu halin da muke ciki. Aka ce 2/3 na ƙofar kogo sai buɗe. Mutum na uku na ƙarshe sai daga hannu shi ya ce ya Allah, ka san nayi kaza, nayi kaza, ya Allah idan ka san don neman yarda ka nayi shi, ya Allah ka tsiratar da mu halin da muke ciki. Aka ce gaba ɗaya sai wannan dutse sai ya daga. To kaga babu shakka me ya ainihin taimake su? Ayyukan da suka yi suka tsarkake niyya. Saboda haka ya ku uwa, mu daina cuɗanya ayyukanmu da shirka, mu daina cuɗanya ayyukanmu da shirka babba ko karama. Wadda shirka da tafi zama ga ainihin ruwan dare a yanzu ita ce riya. Wadda Annabi mai hadisi yace inna akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asgar, yace mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro shine shirka karama. Sahabbai suka ce wa mashirkul asgar ya rasulullah, shi wace ce ake ce shirka karama ya manzon Allah? Yace a ita ce riya. Shi yasa Annabi ya hadisi yace may yura'i yura'i Allahu bihi, duk wanda yayi dan a ganshi to Allah zai sa a ganshi amma bai da lada. Wa man sama sama Allahu bihi, duk wanda yayi dan a ji shi Allah zai sa a ji shi amma bai da lada. Saboda haka wajibi na yan uwa a cikin sallar mu, a cikin zakkan mu, a cikin abin da ya shahi ciyar da iyalan mu, a cikin karatun alqur'anin mu, a cikin tasbihat mu, duk wani aiki da su wanda Allah yake so ya yarda da shi, wanda yake shine ibada, mu yi ainihin riƙa halartuwa da kyakkyawan niyya, babu ruwan mu hita batun mutane. Idan ka ainihin hidda zakka ko ka taimaka ma wani, babu ruwanka in sun ce sun gode, in ba su sun gode ba, babu ruwanka, kai dai don Allah kai. Amma sai ka iska mutum yawa wani sadaka ko wani kyauta, wai in bai ci ya gode ba sai ya ji wani dar. Mun manta yadda sahabbai suke da mutane gari, ya suke alarma inna ma nut'imukum.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Yufuna bin nadari.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Na'am.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Na'am.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Jazakumullahu khaira. To kun ga yadda ainihin bayi da gari, siffofi na bayi da gari da kuma siffofi na sahabbai. Allah ya ce yufuna bin nadari, su masu cika alwashi ne, wa yakhafuna yawman, sannan kuma suna tsoron wani ne, kana sharruhu mustadira, wanda sharrin sa ya kasance mai yawa, shine yin tashi alkiyama. Allah ya ce bayan haka kuma wa yudimuna ta'ama, suna ciyar da abincin su, suna ciyar da abinci miskinan wa yatiman wa asira, suna ɗiba abinci suna ciyar da miskinai talakawa, wa asiran da wanda suke kamamun yaƙi. Allah ya ce kuma suna cewa inna ma nut'imukum liwajhillah, abun da yasa kawai muka ciyar da ku shine mun ciyar da ku ne saboda Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba ma neman ku sakan kamuna daga baya, wala shukuran, kuma ba ma buƙatar ku ce kun gode. Saboda haka idan mutum yayi zakka ko kayi kamuwa ne, kila kayi shinkafa ko kayi ainihin kayi gero da sauransu, Ka aika ma wani dame, in ma ya haɗu da kai, in ma zungura kai, bai kamata ainihin a ce ka ji wani abu ba. Wanda ko wani kallo ya ma, ko shan toka ya ma, irin ka aika mai dame sai kuka haɗu da shi, ba a mishi minti 5 ba. To wanda an mumini na gaskiya bai kamata a ce ya ji wani abu ba. Amma yanzu yau ka aika ma wani dame, ya haɗu da kai, ya sha ma toka, ya ce za ka yi, wai jiwa ne, wai na aika mai dame, wai don ya riga abin ga. Saboda haka, shi ne ƙwarai da gaske. Saboda haka ya ku uwa, kai ainihin duk abin da mumini ya kamata yi shine ainihin kai tanadin lahira. Kai ka san lahira kake wa tanadi, saboda ka san wannan duniya dan lokaci ne dan kaɗan. Saboda haka ya ku uwa, mu riƙa halattuwa da niyya. Saboda haka a daidai nan zan tsaya bakin wannan gaba saboda babu lokaci. Gaba ta biyu shine sharadi na biyu shine almutaba, ma'ana biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin kowane aiki. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, alaramma, wa ma atakum rasulu fakhudhuhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله شديد العقاب.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala, 'yan uwa, yake cewa game da abin da ya shafi mutaba'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu. Abin da duk manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da ya hane ku da shi ku hanu. Wattaqullaha. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi biyayya ga ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna Allaha shadidul iqabi. Lalle Allah mai tsananin azaba ne idan kuka fanɗare. Wani wuri Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Na'am.
يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Ci gaba.
قل أطيعوا الله والرسول.
Na'am.
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
الأمر منكم. Na'am.
وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله.
Na'am.
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
فليحذر الذين يخالفون عن
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة.
Na'am.
أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله سميع عليم.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا.
Na'am.
إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Na'am. Jazakumullahu khairan. So ko a nan za mu ainihin muka tsaya. Wayannan ayoyin gaba ɗansu suna umarni ga biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biyayya da da'a ga Allah subhanahu wataala da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari mu ɗauki wasu daga cikin wayannan ayoyin. Allah ya ce, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah." Allah ya ce ka gaya musu, ba cewa sai kai suna son Allah da manzonsa ba. Allah ya ce to ka gaya musu ga ainihin alama wadda ke gane, ke nuna cewa mutum yana son Allah da manzo. Allah ya ce fattabi'uni, ka ce ku bi ni.
Ainihin yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum, sannan kuma Allah zai gafarta muku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah ya ce qul, ka ga musu har wa yau, ati'u Allah war rasula, ku bi ainihin kuwa Allah da ainihin manzo da'a. Fa in tawallaw ko idan kuka ainihin juya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, to sani lalle ainihin ku sani lalle Allah baya son mutane kafirai. Ibn Kasir a cikin tafsirin sa ƙarƙashin wannan aya ta qul ati'u Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, yake cewa ashe kenan ainihin rashin bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. Duk mutumin da ainihin bai bi manzon Allah tsira sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ba sau da kafa, to babu shakka kafiri ne. Saboda haka ya ku yan uwa, wajibi ne mu bi ainihin mu yi biyayya da kuma da'a ga Allah da manzon Allah. Shine mu bi ainihin abin da duk Qur'ani ya ce ainihin wannan a aikata, to wajibi ne mu aikata. Abinda Qur'ani ya hane mu shi wajibi ne mu hannu. Abinda ainihin Annabi sallallahu ya ce ainihin haramun ne mu nisance shi. Abinda Annabi ya umurce mu ainihin wajibi ne mu ainihin aikata. Wanda Annabi ya yi hadisi ya ce idza amartukum bi shay'in, idan na umurce ku da wani abu, da wani aiki, fa'atu minhu mastata'tum, ku zo min da shi gwargwadon iyawarku. Wa idza nahaitukum an shay'in, idan na kuma ne ane ku daga aikata wani abu, to fajtanibuhu, an hutar da kai kawai ka nisance shi. Kaga kenan ashe nisantar abu yahi komi sauƙi, tunda cewa kai an hutar da kai ka aje shi. To kai da aka ce ka aje shi, kaka kuma ainihin wani wahal da kai daga ainihin doka te. Sannan wanga ma din da aka murce ka aka ce kai gwargwadon iyawarka. Wannan dai nuna ma ainihin adalci na musulunci. Babu ainihin addinin musulunci kamar sai ce walai ainihin inna ad-dina yusra, lalle addinin musulunci sauƙi gare. Wala yashadda hadha ad-din illa ghalabahu, babu wanda zai tsananta ma wannan addini face ya rinjaye shi. Saboda haka yan uwa, addinin musulunci sauƙi gare. Allah ma da kansa ya ba da wannan umarni, ya ce fattaqullaha mastata'tum, ya ce ku ainihin bauta ma Allah, ma'ana ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Malamai suka ce ai shine ku bauta ma Allah gwargwadon iyawarku. Saboda haka musulunci bai tilastawa kowa. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum fid din min harajin, Allah bai sun ya sanya muku kunci a cikin addini. Walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum wa la'allakum tashkurun. Sai dai kawai abin da Allah yake so shine mi ya tsalkake ku kuma ya cika ni'ima ta gare ku, sannan domin la'allakum tashkurun, tsammanin ko za ku gode, shine ainihin za ku bi shi sau da kafa da kuma za ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata aya Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kada ku shiga gaban Allah da manzonsa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha samiun alim, ku sani wa lalle Allah masani ne ga abubuwan da kuke faɗa, alimun masani ne ga dukkanin wani aiki wanda mutum ka aikatawa. Me ya shiga gaban Allah da manzonsa shine mutum ya aikata wani abu Qur'ani bai ce ba kuma sunna bata ce ba, kuma wai wa ma'a zalika kuma ya ce ba tare da haka ya ce wai shi mu ainihin muhibbul rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai masoyin annabi ne. Saboda haka ba haka ake soyayya ga annabi ba. Ainihin malamai suke cewa alamatu hubbin nabi ittiba'u sunnati, abin da alamun cewa wani ko wance tana son annabi ko wani na son annabi shine ka bi sunna tai. Me bai sunna tai shine kada ka aikata sai yayi, sai ya ce ka aikata, kada ka yi idan ya ce a bari. Kamar yadda Allah ya ce duk abin da ya zo muku da shi ku riƙa, abin da ya hane ku da shi ku hannu. Wata aya Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, wallahi waɗannan da ke saba ma umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ji tsoro, su yi hankali fa, su yi hattara fa, an tusibahum fitna, don kan musiba ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai daji same su. Imam Ahmad rahmatullahi alaihi yake ainihin rawal Imam Ahmad ya ruwaito yake cewa ya ce atadaruna mal fitna, kun san abin da ake nufi da fitina a cikin wannan aya? Suka ainihin suka ce sai ya ce ashirk, ita ce shirka. Ashe kenan rashin bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ainihin fandare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki wata hanya wadda ba tashi ba, babu shakka ainihin ka ɗauki hanya ta shirka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sake cewa mai yushaqiqir rasula
ومن يشاقق الرسول
min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Na'am. Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce wa man yushaqiqir rasula, Duk wanda yayi jayayya da manzo ko yayi sa'a manzo, wa yattabi ghayra sabil wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Duk wanda ya sa'a manzo ko yayi jayayya da manzo min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan kuma ainihin a shari'a ta bayyana gare shi, an ba shi alqur'ani, an ba shi sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce ga inda zai bi, an haska mai, amma kuma duk da haka ya ki, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya kuma bi wata hanya wadda ba hanyar mu'mine ba. Wace ce a hanyar mu'minai? Ita ce hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ce mi? Ita ce siratal mustaqim, ainihin hanya madaidaiciya wadda kullum muke ta addu'a Allah ya ba mu a cikin kowace sallah. Allah yake cewa Allah rahma, ihdinas siratal mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim. Yanzu ka diba mutum, wai kai kowa kullum yana addu'a. Ashe kenan addu'ar da kake yi kenan a cikin sallah kana cewa ihdinas siratal mustaqim, ashe ba da gaskiya kake yi ba. Kwarai da gaske, saboda duk mutumin da ya ɗau hanya wadda ba ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, kuma wai wa ma'a zalika yana sallah yana cewa ihdinas siratal mustaqim, ashe ba da gaskiya yake ba. Saboda haka kowa yana cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda Allah ya ni'ima gare su. Su wane Allah ya ni'ima gare su? Su ne ainihin ma'ana as-siddiqin wa shuhada wa salihin, su ne shahidai da ainihin masu gaskiya da ainihin annabawa da mutanen kirki. Ya Allah ka sa mu ciki. Kana cewa, ana cewa ghairil maghdubi, Allah ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba hanyar waɗanda ainihin kai hushi da su ba, su da ainihin Yahudawa. Waladdallin, ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda kai hushi da su ba, waladdallin kuma ba hanyar waɗanda ainihin ka batar ba, su ne ainihin nasara. Saboda haka Allah ya ce wa may yushaqiqir rasula, duk wanda yayi jayayya, don babu shakka jayayya ta, matuƙar mutum ya ɗauki hanya wadda ta ba ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wadda ba ta sunna da ainihin alkur'ani ba, babu shakka yana jayayya da Allah da manzo. To Allah ya ce wa min ba'da ma tabayyana lahu huda, bayan ainihin shari'a ta bayyana gare shi, ya gane gaskiya, amma saboda ainihin sun zuciya ya ainihin mi, ya ainihin ya ɓoye ilimi, kuma wa ma zalika wai hadda haka wai yana kiran mutane zuwa ga wannan ainihin wannan hanya. Allah ya ce wa yattabi ghayra sabil mu'min, yabbi hanya wadda ba ta mu'mine ba. To Allah ya ce to tunda haka ya zaba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar da shi ga abun nan da yake so. Dama wannan sunna ce ta Allah, sunnatullahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Duk lokacin da mutum ya ce ga abin da yake so, ana ta mai wa'azi, ana karanta mai ayoyin Allah yana karetawa, ana karanta mai ainihin ayoyin Allah yana cewa shehin wane ya ce. To shi kuma Allah nuwallihi ma tawalla, sai Allah ya jibinta shi ga abin nan da yake so. Kamar yadda Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Duk mutumin da ya ainihin ya ce ya zaɓi ainihin wata hanya wadda ba ta ainihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ainihin alqur'ani ba, to Allah zai jibinta shi ya ƙawata mai wannan hanya. Wa nuslihi jahannama, sannan kuma ya ainihin ya bashi ya ki shiryar da shi ya mutu akan wannan hanya. Ranar tashar kiyama Allah ya ce wa nuslihi jahannama, sannan mu saka shi a cikin wutar jahannama, mu kona shi a ciki. Wa sa'at masira, Allah ya ce tir da wannan makoma. Saboda haka ya ku yan uwa, kowa ya kama ainihin hanya siratal mustaqim, wa hanya ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zaɓi wata hanya wadda ba shi ba, ana karanta ma ayoyin Allah, ana karanta ma hadisan sallam, kana ainihin fandarewa, kana kawo wani kalu, wani tawili, to wallahi ka sani Allah yana gab da ya ƙawata ma wannan hanya. Kuma da lokacin da Allah ya ƙawata da ainihin Allah to ya ƙawata ma wannan hanya, babu sadda duk wani wa'azi bai sai shirye da kai baka dawo ka hanya ba daidai. Saboda mi? Saboda Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Na'am. Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum. Allah ya ce za mu juyar da ainihin zukatansu da kuma gannansu. Kama lam yu'minu bihi awwal marra. Allah ya ce kamar yadda ba su yi imani da shi farkon lokaci ba.
Wa nadharuhum ko wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, sai mu kuma bassu a cikin ainihin, ma'ana a cikin ɗagawarsu suna ta ɗemuwa. Duk wanda kaka karanta ma ainihin wanda ya fanɗare wa dokokin Allah da ainihin ma'ana da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ainihin Alqur'ani, da kana karanta mai ayoyin, hadisai, wallahi ainihin bai ganewa ba. Mu gani irin ainihin 'yan Tijjaniya ga su nan, wa'anda suka ce ainihin Salatul Fati ya yi Qur'ani so dubu nawa. Sannan kuma suka zo da ainihin mauludi, wanda duk littattafan musulunci an bincika babu inda aka samu maulidi. Sannan shi ma Salatul Fatin ga da suke ainihin abin ga sun karanta, kuma sun karanta ainihin salatin da Annabi ya karanta da sahabbai ne, amma saboda sun zuciya suka riƙe wannan. Shi yasa zaka ga duk da kake ainihin karan kace kake ce ma ainihin dan Tijjaniya wanda ya riƙe Salatul Fati, dan Salatul Fati da dan maulidi, duk da kake ce mai qala Allahu qala Rasulullah, wallahi bai ainihin bai yadda. Wai ayoyi kake karanta mai, sannan kuma shi ainihin magana da duk yake kawo, duk wata hujja da ya kawo ma, babu inda zaka ji ya ce ma qala Allahu qala Rasulullah. Wanda malamai suka ce duk lokacin da kaga mutum ya zo ya zanna yana ainihin yana da'awa ko yana ainihin magana wai da sunan da'awa yake yi, bai ce qala Allahu qala Rasulullah ba, to wannan ba ainihin ba da'awa bace, wannan surutu ne na banza kawai. Saboda haka ya kamata mu farka tun mutuwa bata ainihin zo muna ba, domin wannan lokacin nan kaɗan ne. Annabi ya ce ainihin al'umma ce 60 aw 70 ne, 60 ko nawa ko 70, wanda ma za ka iske yanzu ba a cika kai 70 ba. In ka ga mutum ya kai 70, to gaskiya sai dai ta bakin wani malami yake ce bonus na Allah ya baka. Saboda haka ya ku uwa, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wallahi waɗannan da ke sa umarnin Allah, umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ji tsoron an tusibahum fitna, kada fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ta same su. Wani wuri Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka imani, ati'u Allah wa ati'u rasula, kuwa Allah da'a, kuwa manzon da'a, wa ulil amri minkum, Allah ya ce ku bi umarnin shugabanninku. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya, kuka yi muhawara, aka yi saɓani a cikin wata mas'ala ta addini, to ainihin ga mafita. Allah ya ce farudduhu ila Allah war rasul. Allah ya ce kuma yadda wannan mas'ala zuwa ga abin da Qur'ani ya ce da kuma abin da hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Dalika khairun, Allah ya ce wannan shine mafi alkhairi, wa ahsanu ta'wila, kuma shine mafi kyakkyawar makoma, kuma kyakkyawar a nan za a samu kyakkyawar fasara. Saboda haka ana nuna min lokaci yayi. Abu na gaba, malamai suka ce almutaba'a, biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce la ta tahaqqaqa illa bi sittatin. Aka ce ba ta tabbatuwa biyayyaka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ta tabbatuwa sai in ta cika wasu sharuɗa guda shidda. Na farko, malamai suka ce na farko shine as-sabab, ma'ana dalili. Dalilin da za ka yi ibada, duk ibada da za ka yi, ka tabbatar da cewa dalilin da za ka yi ta dalili ne shari'iyyun, ya tabbata daga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda akwai waɗanda ke ainihin zuwa da wasu ibadu, wasu abubuwa da sunan ibada, amma kuma mi suna jinginawa cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ainihin ba ainihin a nasi bai zo yana magana a cikin cewa ainihin halaccin waɗannan abubuwan ba. Yanzu ka ɗauka misali wannan mauludi ɗin da ake yi da sunan me? Da sunan wai murnar haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga abin da yasa mauludi ya zama haramun saboda mi? Saboda wajen sabab an saba. Bai da ainihin ba a yi da dalili na shari'in ba, don babu inda aka tabbatar cewa Annabi sallallahu yayi maulidi, yayi bukin haihuwarsa, ko sahabbai sun yi, ko tabi'i tabi'i da su, babu inda aka tabbatar. Wanda hatta da cikin wannan wata akwai wasu ainihin ƴan uwa, Allah ya shiryar da su, suna ainihin raya daren 27 na wannan Rajab, wai da sunan daren da wai saboda daren da Allah ya yi mi'raji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda kaga mi? Kaga sun saba, saboda babu inda nafsi aka tabbatar da cewa ainihin ana raya dare. Ana raya dare saboda dalilin mi'raji na dare, daren Lailatul Mi'raj na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ba hana ma ba mutlakan kai kowane dare ka riƙa mi, ka riƙa ya raya shi. To kaga wajen sabab, dalilin da zaka yi ibada, ƴan uwa, wajibi ne ka tabbatar da dalili na shari'i wanda ya tabbata daga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu shine ainihin alqadar, quantity da zaka yi ibada. Kun san akwai wasu ibadu da aka kayyade ga adadin da za a yi.
To idan kai akan adadin wanda ya zama to adadi wanda sunna bata karantar ba, to wannan ibada tana zaman ka, ko babu shakka ka suka ne ga ainihin addini. Duk mutumin da ya zo da wani abu wanda shari'a ba ta zo da shi ba, babu shakka ya ainihin ya nuna Annabi sallam bai cika ainihin manzancinsa ba, kuma ya karyata Allah, saboda Allah cewa mi? Al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
To ka gani, Allah cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'mata, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda muku da musulunci zama shine addini. To kaga duk mutumin da ya zo da wani abu wanda bai tabbata ba a sunna, to kaga yana karyata wannan aya. To me hukunci wanda ya karyata Qur'ani? Shine ya kafirta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk mutumin da ya kaga wani abu, wata shari'a ta tashi ya kaga ta, ya zo da shi a cikin addinin musulunci wanda ba mu yi umarni akai ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ainihin is rejected, an mai san mai abi ne ya ɗauka ya kwashi kaya dai. To saboda haka a alqadar gefe abin da ya shafi quantity da za mutum da ya ibada, wajibi ne ka kula da abin da shari'a ta ce ga adadin abin da za a yi. Misali, min babil misal, sallah azhar raka'a nawa ce? Raka'a huɗu ce. Sai ka zo ka ce a to tunda farilla ta kuma lada ta aka nema, bari in zo in yi biyar. An san ka ƙarfin huɗu. To kaga wannan sallah tana zaman ka. Saboda mi? Sallah ta kai ka, amma mi? Amma tana zaman ka saboda mi? Saboda kaga gehen abin da ya shafi alqadar, quantity, ka sa wa shari'a. Ko kuma a ce abin da ya shafi tasbihat inda Annabi ya kayyade, irin misali waɗanda ake bayan sallar farilla. Annabi ya ce a tsarkake Allah 33, a kabbare shi 33, a kuma gode masa 33, a cika da 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka zo ka ce a to ai Annabi ya yi hadisi ya ce to man sabbaha Allah salasa wa thalathina, wanda ya tsarkake Allah 33, wa kabbara Allah 33, ya kuma girmama Allah sau 33, wa hamidallahu 33, ya kuma gode ma Allah 33, wa tamma bi mi'ati bi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya cika da 100 da wannan kalma, khuttat hatayahu, huttat hatayahu walau kanat mislu zabadil bahr. Sai ce to Annabi ya ce za a kankare masa zanubansa ko da sun kasance cike da kumfan teku. To tunda haka nana bari in yi 100 100. To kaga suna mi yana zaman ka. Saboda mi? Saboda Annabi bai ce ayi 100 100 ba. To saboda haka ƴan uwa, a taƙaice da dukkanin ibada wadda musulunci ya ce ga adadin da za a yi, kada ka yadda ka wuce wannan adadi. An gane ko? In ka wuce wannan adadi shikenan ka bata aikinka. Saboda haka alqadar wajibi ne a kiyaye quantity na ibada da za mu yi. Akwai ibadu waɗanda ba a kayyade ba, kamar irin albaqiyatu salat, irin su subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah, wanda suke mutlaq, kowane lokaci kana iya yi. Amma da waɗanda aka ce ga wurin da za a yi suna, ga adadin da za a yi su, ka tsaya bakin adadin nan. Wannan shine cewa shine alama wadda ke nuna cewa kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda cewa kai kana son Annabi ko. Sai ainihin abu na uku wanda ainihin mutaba'a ba ta cika sai da shi, shine alkaifiya, ma'ana yadda mutum siffa yadda zaka yi ibada. Wajibi ne duk ibada da za mu yi. Annabi ya yi hadisi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ya ce ku yi sallah kamar da ku gani ina sallah. Haka zalika sauran hajji, a azumi, zakka, duk komai za ka yi abin da ibada ta, Annabi ya karantar da yadda ya yi ta, kuma shi aka ce ka bi, ba wani ba, ba da wani ga wannan yi ba. To alkaifiya wajen abin da ya shahi siffa yadda zaka ibada, wajibi ne siffan nan ta zama to siffa ce wadda Annabi ya yi ibada. An gane ko? Ba siffa ce ta babanka ba. Eh, kana iya koyi da babanka ko da wani wani kuma kusancinka, idan dai ka tabbatar da su ma suna kan irin ainihin siffa, sun yi ta ne akan siffa ta yadda Annabi ya yi ta. An gane ko? Misali yanzu mutumin da ya zo zai arwalla, Annabi ya ce za a fara daga wanke hannuwa, ainihin bakin wuyan hannu. Sai ka zo ka fara wanke ƙafafu, ka wanke ƙafafu, ka shafa kai, ka gwalgwal kunne, kai upside down. To kaga arwala ta kai, amma mi? Amma ta banza. Saboda mi? Saboda wajen kaifiya ka saba ma shari'a. A daga hannu aka farawa, a kurkure baki, ayi kaza, ayi kaza, har a kawo gami ga ƙafafu. To saboda haka da dai irin waɗannan misalai. Sai abu na huɗu wanda almutaba'a ba ta tabbatuwa sai da shi, yan uwa, shine ainihin azzaman, lokacin yin ibada. Akwai wasu ibadu waɗanda aka shar'ance wa lokaci, aka kayyade wa lokuta. To wajibi ne lokacin nan a tabbatar da ya cika. Mun ɗauki misalin layya. Kaga layya a cikin Zulhijja aka yinta, amma kuma aka ce sai wata ya kai kwana 9, ya kai kwana 10, sannan kuma ko rana ta 10 ɗin sai an je idi an dawo.
To sai ka ce to na dai haƙuri sai rana ta 10, amma kuma tun da safe sai ka yanka ragonka. To kaga nan ka saba ma shari'a wajen abin da ya shafi azzaman, lokaci. Saboda an samu cewa yayi sai an je idi an dawo aka mi aka yanka layya, duk da cewa ranar idi ce, ranar ainihin idi ce. To saboda haka wajibi ne lokutan da zaka yi ibada, wajibi ya zama tun lokaci na. Haka ma lokacin sallah, kowace sallah akwai lokutan da an ya ambata ana yin ta. Idan kai lokacin nan bai shiga ba, wannan sallah ba ta yi ba. An gane ko? Haka zalika ainihin azumin watan Ramadana shi ma yana da lokaci. Bai yiwa ka ce ainihin Muharram zan yi azumin watan Ramadana. In kai azumi, ka dai azumi, amma kuma ba na Ramadan ba, don bai ana bai ɗauke ma Ramadan in ya zo kuma ka yi shi. Saboda haka mu kula da lokaci. Akwai lokacin da shari'a ta ce za a ibada, to shi ne lokacin da ake buƙatar kai ibada a wannan wurin. Sai abu na biyar shine ainihin aljins, ma'ana jinsi. Akwai wasu ainihin misali, in ka ɗauki gehen abin da shahi dabbobi, akwai ainihin wasu dabbobi wanda ainihin bahimatul an'am, wanda ainihin Allah subhanahu wataala ya kayyade cewa da su za a yi ainihin layya. To da su za ka yi ainihin layya, kada ka yi ainihin ba in kai duk wanda ya yi ainihin layyar jaki, kaga ainihin mi kaga ya ko kai layya da kare, ko kai ɗauki wani ainihin alade kai layya da shi. A wajibi ne ka kula da abin da ya shahi jinsi, mai jinsi ainihin mai shari'a ta ce game da abin da ya shahi jinsi. An gane ko? Sai abu na gaba, almakan, shine ainihin bagiren da ake ibada. Akwai wasu ibadu da aka kayyade ma ainihin can ake yin su. Yanzu ka ɗauki misali itikafi. Itikafi a masallaci ake yi. Sai mace ta ce to tunda dai ainihin gida an ka ce in yi sallah nan ne yafi ainihin falala ga dan in yi sallah, to bari ko itikafi ma in zo in yi gida. Kaga wannan itikafin bai yi ba, saboda masallaci aka ce a je a yi. An gane ko? Saka zalika abin da ya shahi tawafi. Tawafi ainihin aka yi cikin harami ake tawafi ko? To kaga sai ka zo ka iske ainihin a wuri ya cika, sai ka ce to tunda wuri ya cika bari hito wajen harami. Kaga wannan ka saba ma shari'a abin da ya shahi mi, abin da ya shahi makan. An gane ko? A kula da wa'annan su ne ainihin a mana sittatu umuri, wa'annan abubuwa guda shida waɗanda su ne ainihin da su ne mutaba'a take cika. Matuƙar aka samu matsala ga guda daga cikin su, to shikenan mutaba'a mutum ta ainihin abun nan. Saboda haka ya ku yan uwa, a daidai wannan nakar zan rufe da wannan ainihin aya cewa ainihin falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Na'am. Na'am, ya yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Waɗannan da ke sa mu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi su ji tsoro an tusibahum fitna, kan musiba ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ta same su. Saboda haka insha Allah ta'ala a nan zan dasa aya, da fatar abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladarsa, kuskure Allah ya gafarta muna, ya shafe a cikin zukatanmu da kuma zukatan masu saurare. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma malam da alkhairi, a Dr. Faruku Muhammad.